Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an wani lafiya. Sunana Murtala Faruk Sanyinna, tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin sake dawowa a cikin wannan shirin na daren yau Laraba, 18 ga watan Oktoban shekara ta 2023. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da hukumar zaɓen Najeriya ta ce ta shirya tsab domin gudanar da zaɓen gwamnan jihar Kogi, jama'ar jihar na bayyana fargabar tashi hankali a lokacin zaɓen.
Akwai matsalan tsaro babba wanda za a fuskanta a ranar zaɓe. An yi kashe-kashe da dama a gaban idanuna. Na san na wannan shekaran zai fi wannan shekaran muni, to shi yasa ba zan fito ba gaskiya.
Malaman jami'o'i a ƙasar Kamaru sun karɓa kiran ƙungiyarsu ta Senate wanda ta yi na cewa su shiga yajin aiki domin matsawa gwamnatin ƙasar lamba kan biyan haƙoƙi da sauran kuɗaɗen bunƙasa sha'anin ilimi. Za mu kawo muku rahoto na musamman kan asali da kuma ayyukan ƙungiyoyin asiri, musamman a makarantun Najeriya. Muna kuma nan tafe da labaran wasanni, to amma duk kafin waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A lokacin da Falasɗinawa da suka fada cikin rudani a Gaza inda ake gwabza yaƙi suke neman mafaka daga lugudan wuta babu kakkautawa da Isra'ila ke kaiwa a matsayin martani ga mummunan harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Mutane da dama ne suke tambaya ko kuma suke nuna al'ajabin su dalilin da ya sa Misira mai makwabtaka da ita da wasu ƙasashen Larabawa ba sa karɓar su. Misira da Jordan sun fito ƙarar cewa ba za su karɓe su ba, kuma suna da tarin hujjoji da ya sa ba za su yi hakan ba. Babban dalili kuwa shine ƙasashen Larabawa suna fargaban Isra'ila tana yunkurin tilasta koran Falasɗinawan dindindin zuwa cikin ƙasashen su ne. Kana wato hakan da ya sa suka ƙi amincewa da bukatun Falasɗinawan, wanda lamarin da ya tada hankali ko kuma ya tuno da wani tarihi na tsangwama da aka yi wa Falasɗinawa a can a baya. Shugaban Amurka Joe Biden da ya isa ƙasar Isra'ila yau Laraba da ke wato inda ake gwabza yaƙi, inda aka kai gagarumin harin bam a asibitin Gaza wanda ya kashe ɗaruruwan mutane, wato ya kawo zargin juna da kuma gudanar da zanga-zanga a yankin domin nuna goyon baya ga daɗaɗɗiyar ƙawarsu. Shugaba Biden ya bayyana ƙarara cewa yana tare da ƙasar Isra'ila wanda ya ƙi amincewa da Isra'ila ta aikata ba daidai ba, yana mai cewa makaman roka da 'yan bindiga Hamas suka harba ne ya taɓa wani ɓangare na asibitin. Na yi matuƙar baƙin ciki ga wannan mummunan fashewa a asibitin na Gaza a jiya, kana la'akari da abin da na gani, kamar yadda wato mutane da dama wato ba su gane ba, ba ku ne kuka aikata wannan harin ba, amma kuma mutane da dama ne ba su fahimci wannan lamari ba. Muna da abubuwa da dama da za mu iya magance matsaloli da yawa, Biden yana faɗa wa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yayin da suka fara wata tattaunawa. Ya ƙara da cewa Amurkawa suna taya ku alhini, kuma lallai haka abin yake saboda suna sane da mummunan yanayi da kuka fada a ciki. A yau Laraba shugaban Rasha Vladimir Putin da takwaransa na China Xi Jinping sun gudanar da wani taro da ke da aka daɗe ana tsabbacin wato zai faru a gefen taron ƙasa da ƙasa akan shirin China na gine-ginen abubuwan more rayuwa har da hanyoyi, wato Belt and Road, inda suke yaba wa kyakkyawar alaƙar su da kuma bukin zarfafa mu'amalar siyasa da tattalin arziki tsakanin China da Rasha. Ma'amalar siyasa da aminci tsakanin ƙasashen biyu yana ci gaba da yin ƙarfi, in ji shugaba Xi, yayin da yake yabawa wato kusanci da kuma kyakkyawan hulɗar yin aiki tare da ƙasashen biyu suke ƙara tabbatarwa. Wasu masu sharhi sun ce taron ya baiwa Xi daman gabatar da China a matsayin ƙasar da za ta iya zama mai tasiri a duniya ga ƙasashe masu tasowa, kana ya baiwa Putin daman bayyana kansa a matsayin wanda har yanzu yana da tasiri a duniyar. Ziyarar da Putin ya kai a China shine bulaguronsa na biyu zuwa wata ƙasar waje tun bayan da kotun ƙasa da ƙasa ta ba da sammacin kamoshi, kuma shugaban na Rasha wato.
Ya sa ko kuma an ba da sammacin ne a cikin watan Maris da ta gabata. A farkon wannan watan, Putin ya kai ziyara a Kyrgyzstan domin halartar wani taron koli na ƙasashen Jamhuriyar Soviet. Ƙasashen China da Kyrgyzstan dukkaninsu dai ba su ƙarƙashin wannan kotun ƙasa da ƙasa. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A Najeriya, lalubo hanyar magance matsalar rashin zuwan yara makaranta da ke ƙara yawa ya kai matsayin gaggawa a ƙasar. An kiyasta yara miliyan 20 ba su zuwa makaranta. Wani batu da masana suke ɗora laifi a kan al'adu daban-daban da matsalar tattalin arziki da na rashin isassun gine-ginen makarantu, wanda dukkaninsu ke da wahalar shawuwa. Joshua Gideon, shugaban wata makarantar yara a unguwar Arasabo a arewa maso tsakiyar Najeriya, ya ce yayin da yaran ke karatu, wasu suna nan a makarantun amma ba su iya sayan littattafan karatunsu da kuma kayan bukatu na karatu. Gideon ya ce samun waɗannan yaran a wajen makaranta babbar matsala ce ga ƙasa. Yaran da dama ne suke zuwa talla na kayayyaki, kana wasu kuma na zuwa bara akan hanyoyin Najeriya, lamarin da ke tabbatar da babban ƙalubale. Yayin da karatun firamare ya kasance a kyauta a hukumance a Najeriya, Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya akan Ilimi, Kimiyya da kuma Al'adu, UNESCO, ta kiyasta a bara cewa yara miliyan 20 ne ba su, wato masu shekaru daga 5 zuwa 14 ne ba su zuwa makaranta a Najeriya. Hukumar karatu matakin farko ta gwamnatin Najeriya ta ce ƙasar na buƙatar sabbin makarantu da za su kai 20,000 da azuzuwa kusan miliyan 1 kafin a iya ɗaukan waɗannan yaran su koma makaranta.
Baba Yakubu Makeri kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To, yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. A Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar ta ce ta shirya tsab domin gudanar da zaɓen gwamnan jihar Kogi, yayin da ya rage ƙasa da wata ɗaya da lokacin da aka tsara gudanar da zaɓen. To sai dai jama'ar jihar na bayyana fargabar tashin hankali a lokacin zaɓen, kamar yadda wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana da rahoto.
To sai dai wasu daga cikin al'ummomin jihar Kogin sun ce suna ciki da fargaba sosai bisa la'akari da yadda ake yawan samun karo da juna a tsakanin 'yan siyasar jihar Kogin. Hukumar zaɓen jihar dai ta ce jam'iyyun siyasa guda 18 ne suka tsaida 'yan takarar neman mukamin gwamnan jihar. Alhaji Halliru Haruna Sule babban jami'i na yaɗa labarai ne da kuma wayar da kan jama'a akan katin zaɓe na hukumar zaɓen jihar Kogin. Ya ce a yanzu haka ma wasu daga cikin kayan aiki na hukumar ta INEC sun isa ƙananan hukumomin jihar.
Duka kayayyakin zaɓe da muke kira non-sensitive material, mun riga mun rabar da su zuwa local government.
To wasu daga cikin al'ummar jihar Kogin dai sun yi fatar ganin an yi zaɓen lafiya.
Muhammadu Musa. Jihar Kogin nan da nake gani dai, in Allah ya yarda abin da mu shi zai zo da sauƙi. Amma still dai mu a haka nan da akwai tsoro a zukatan mutane da yawa. So amma muna fatan da abin ya zo da sauƙi.
Zaɓen yana tattare da matsaloli da yawa. Akwai matsalan tsaro babba wanda za a fuskanta a ranar zaɓe ta 2019. An yi kashe-kashe da dama a gaban idanuna, kuma na san na wannan shekaran zai fi wannan shekaran muni in ba Allah tsere ba. So shi yasa ba zan fito ba gaskiya.
Alhaji Umar Kwalu babban mai baiwa gwamnan jihar Neja shawara ne akan harkokin siyasa da APC ta turo jihar Kogin domin aikin zaɓen, ya buƙaci al'ummar jihar Kogin da su fito su yi zaɓe cikin lumana.
Amma muna kira kwantar da hankalinmu. In ka lura, jihar Kogi ba a samu wasu faɗace-faɗace da sauransu da ake zato ko za a samu. Mu yi haƙuri mu fito mu kada ƙuri'anmu.
A yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar Kogin ta ce ta ɗauki mataki na ba sani ba sabo domin tabbatar da an yi zaɓen lafiya. Mr. William Aya shine kakakin 'yan sandan jihar Kogin, ya ce a yanzu haka ma kwamishinan 'yan sandan jihar na gudanar da rangadi na sarakunan gargajiya na jihar.
Domin janyo hankalin jama'a akan yin zaɓe cikin kwanciyar hankali.
Kwamishina kuma sake an kira shugabanni na political parties, aka ja musu kunne domin cewa akwai rules wanda yake guiding duka harkan zaɓe, saboda haka su bi wannan rule din domin a gan an yi nasara a cikin wannan harkar zaɓe.
A ranar 11 ga watan gobe ne dai ake gudanar da wannan zaɓe wanda za a zaɓi sabon gwamna wanda zai gaji Yahaya Bello na jam'iyyar APC. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida na Batsari. To a ƙasar Kamaru kuma malaman jami'o'in ƙasar sun karɓa kiran da ƙungiyar su ta Sines ta yi musu na shiga yajin aiki domin matsawa gwamnatin ƙasar lamba kan ta biya su haƙoƙi da kuma sauran kuɗaɗen bunƙasa sha'anin ilimi. Malaman da yana buƙatar gwamnati ta biya su haƙoƙinsu da ta yi alkawari da suka shafi harkar bincike-bincike da sauransu na shekarar nan ta 2023. Wakilinmu a Yawunde, Muhammad Bashir Ladan, yana ɗauke da ƙarin bayani.
A Kamaru, malaman jami'o'i da dama sun zaɓi mutunta kiran yajin aiki da ƙungiyar malaman manyan makarantu mai taken Sines ta fara. Sines na nema a gaggauta biyan kashi na uku na ƙari na musamman na bincike da kuma nuna gaskiya wajen kiyaye biyan basussukan ilimi a matakin kowace jami'a. A jami'ar Yawunde ta ɗaya da ke unguwar Gwaike da inda muka je, wasu malamai sun mutunta yajin aikin a yayin da waɗansu kuma suka zaɓi zuwa karantarwar. Wannan malami da muka taras ya ce mana: Babu wani dalilin da zai hana wannan yajin aiki. Mu dai za mu gabatar da shi cikin aminci kawai. Farfesa Uber Zibazi, wakilin ƙungiyar malaman jami'o'i a Yawunde ɗaya, ya ce mana: A nan jami'an Yawunde ta ɗaya na zagaya aji daban-daban domin in tabbatar da cewar malamai sun mutunta wannan yajin aiki, kuma haka ya tabbata a duk inda na shiga. Farfesan ya ƙara da cewa tun ranar 5 ga watan Satumba malamai kashi 30 cikin 100 ne kawai gwamnati ta biya su, sauran kashi 70 kuma ko maganar su ba a yi. Don haka dole ne mu ƙarfafa yajin aiki har sai mun cimma burinmu. Mafi yawancin ɗalibai sun ba da haɗin kai dangane da wannan yajin aiki duk da illar da hakan zai iya haifarwa a karatunsu. Hadizatu Isa, ɗalibar jami'ar Ngoa-Ekelle.
To a gaskiya a matsayina na ɗaliban makarantar jami'a a nan ƙasar Kamaru, a gaskiya wannan yajin aikin da malaman makarantunmu suka shiga, wannan ya ɓata mini rai matuƙa, ya ɓata mini rai sosai. Kuma kasancewa tun ranar Litinin na wannan makon da suka shiga wannan yajin aiki da har ila yau dai bamu fara karatu ba, wannan yana ɓata mana rai. Kuma kusan cewa in kwanakin nan muka koma makaranta, mun biya kuɗin makaranta nan da 'yan kwanaki kaɗan, yanzu kuma malamai sun shiga yajin aiki. Ya kamata a ce gwamnati ta waiwaya ta duba wannan matsalar da wato waɗannan malaman ke fuskanta, ta duba ƙorafinsu, ta biya musu buƙatunsu kamar yadda ya dace, saboda waɗannan malaman suna da matuƙar mahimmanci. Yau idan ba su ba mu ilimi ba, haka za mu kasance kara zube muna gida ba tare da mun je ko ina ba, kuma wannan zai iya illa ga wasu matasanmu waɗanda suke tafiya makaranta.
Muhammad Bashir Ladan, muryar Amurka, daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
A gaida Muhammad Bashir Ladan. To bayanai sun nuna cewa an soma ƙirƙiro ƙungiyoyin asiri a makarantun Najeriya ne da kyakkyawar manufar inganta tsaro da ɗabi'u na gari a tsakanin ɗalibai. To sai dai bayanai sun ce daga bisani ƙungiyoyin sun rikide zuwa ayyukan da basu dace ba, ciki har da tsafe-tsafe da sauransu. Wakilin Hassan Umaru Tambuwal ya haɗa mana rahoto na musamman kan wannan batu.
A shekarar 1052 aka kafa ƙungiyar asiri mai suna Paris Confraternity a jami'ar Ibadan don tabbatar da doka da oda. Farfesa Wole Soyinka yana ɗaya daga cikin ɗalibai bakwai da na kafa ƙungiyar don zumar ɗalibai su bi doka da oda a jami'ar. Ƙungiyar asirin dai ta hayayyafa zuwa wasu ƙungiyoyin asiri da dama kamar Sea Dogs, Aye, Aye, Black Axe, Sea Lords, Black Ladies, Lolo da dai sauransu. To ko 'yan Najeriya suna da masaniya a game da 'yan ƙungiyoyin asiri?
Sunana Kyari Ali Bukar. Ni dai gaskiya ban taba sanin su, ban gansu ba. Wallahi sun lalata al'amarin makaranta gaba ɗaya. Yanzu duk mutum da yake da ya yana so ya kai ɗansa makaranta yana tsoron wannan ƙungiya wallahi. Kare zai shiga wannan ƙungiya ko a ja kashe mata. Ni kaina ina da iya, wallahi tana so ta yi karatu a nan Ibadan. To ni kuma ba na so karatu ta nan Ibadan ɗin nan. Ina so ta yi karatu a can gida, amma ita kuma tana so nan gurin. Ko ina suna nan, amma nan yafi was kasan Yarba.
Wani irin labari kake ji game da aikace-aikacen su?
Labaran su bai da kyau, Malam Hassan. Wallahi labaran su bai da kyau. Mun sha jin labaran su ko a radio ma muna ji. Na shiga university da wani studio muna tafiya, sai wani ya ce kaga wannan layi da dare akan jama layi nan da dare kar ka bi hanya nan, kar ka shiga.
Saboda me ya ce ka shiga wannan layin da dare?
Ya ce wallahi akwai yan ƙungiya asiri nan gurin, saboda shi ya taba zama makaranta, shine yake gaya min cewa baba kar ka bi wannan hanya da dare fa.
Wani mazauni garin Shagamu da baya son a faɗi sunansa cewa ya yi.
Ba wani komai, dokar da aka samu ta bacin ma yanzu an janye.
To amma a can shekarun baya kun ɗan sha wahala da fama da su 'yan ƙungiyar asiri. Ko za ka ɗaya mana ƙarin haske?
Sun kashe rayukan al'umma, amma mafi yawancin wanda ke kashewa ai sai wanda yake cikin su. In kaga ya samu wanda baya cikin su, to tsautsayi ne Allah ya riga ya kawo shi. In ko kaga ba a cikin su yake ba, to kuskure ne aka yi aka samu aka kashe shi.
Sunana Chairman Muhammad Falalu Ahmed daga Akure, Ondo State. Eh, muna da inequality sosai, kuma alhamdulillah gwamnatin jiha tana yaƙi da su sosai kuma ana cin nasara. Kwanan baya ma an samu ɓata gari ire-iren su wayanda suka halaka wata mata, amma coci suka halaka wannan mata a coci. Wayannan mutane yanzu dai dan wannan abin ya tasa nasu, wata dabara suke yanzu, da mota za su zo su kaɗe mutum, nan take mutum zai mutu kai tsaye a wannan matsalar, a neme su a rasa.
An ce ƙungiyar asirin suna da yawa, ko ka san ko kaloli?
Akwai dai wanda suke kira red, red blue, akwai black, wayanda su suka yi muni a nan yankin da muke ciki.
Wace irin illa suka yi a nan jihar Ondo?
To illar da suke dai suna nan suna ta koya ma yara ƙananan 'yan makaranta, 'yan sakandare, suna koya musu kuma suna yi. Akwai wayanda kaɗan idan suka yanka mutum jini ya hito shi kenan an gama. Kuma yara ne matasa majority.
Sunana Adamu ɗan da Bitti wanda yake zaune a Lagos Anambra. Akwai wata unguwa a kusa da mu nan ana ce mata Yanasa. Yanasa wata ran muna da suka zo suka harbi wani mutum sai su taka mai wani ɗan ƙaramin gatari. Ɗan ƙaramin gatari ya su taka mai, in suka taka mai ɗan ƙaramin gatarin nan sai su ga da jini da a cikin gatarin ya su wuce.
Suna da wasu kaya na musamman kamar a ce uniform.
Masu da wani uniform yanda za su yi dressing irin na mutanen da suke mu'amala a cikin Lagos, da Yarebe ko Bahaushe ko Inyamuri ko ma wani yare ne, haka yake dressing ɗin kayansa.
Da wata ƙungiya ta haɗu da wata ƙungiya, su 'yan ƙungiya asiri zai ga sun kama faɗa da juna. A nan Lagos suna yin wannan?
Suna yi, to amma tunda mu ba mu san makasudin me dalilin faɗan nasu ba.
Jami'an tsaro suna tunkarar su?
Gaskiya ba su tunkarar.
Amma suna razana al'umma.
Ai da mun ta kawai ya gudu.
Shi ma mazaunin jihar Ekiti ya ce 'yan ƙungiyar asiri na kashe mutane.
Muhammad Ahmed Yaro, masu kwafin nan na kawo matsala. Ina abin da ya faru ana kashe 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 kashe.
A makarantu suke kashe kashe koko a cikin gari?
No, a cikin school.
Ka taɓa jin labarin waɗanda sun kashe koko ka taɓa ganin waɗanda sun ka kashe?
Kwanaki ne na labarin an kashe wani mata a wurin nan, amma labarin na da sun yi kwasu shi suna kashe kashe. Yanzu ma an kule makarantar nawa yanzu ma.
Me kuke son gwamnati da kamar security su yi da waɗannan 'yan ƙungiyar asiri?
Gaskiya ya kamata gwamnati ya taimaka da masu ma'aikata ɗin nan. Na kaga abin da zai yi sauƙi.
Waɗannan 'yan ƙungiyar asiri suna amfani da makamai kamar gatari, yuka har da bindiga.
Suna ma amfani da bidin gaba. An taɓa kama su da bidin gaba.
Sunana Muhammad Bashir Hussein, mazaunin garin Sabo Shago. Ina da labari sun zo sun wuce haka, ko wani abu ya ɗan faru an taɓa ɗan uwansu ko kuma wani nasu ya mutu, muna ganin su za su kunna kendir da bakaken kaya suna jimamin wani ɗan uwansu da aka kashe ko kuma da ya mutu, suna zagaye gari.
A wasu jihohin kudu suna taɓa mutane kamar su kashe su, ji musu, su raunata. A nan jihar Osun suna yin haka?
Suna yi, amma mafi akasari in kaga sun taɓa ka ko sun taɓa wani mutumin da ya shiga harkar su ne, kamar ka nemi budurwarsu, kuma gaskiya wani lokacin sukan yi gargaɗi in suka ga kana bibiyar budurwarsu ko kuma yawan sa musu ido kai ba jami'in tsaro ba, sannan kuma kamar a taɓa musu ɗan uwa, domin galibi su makasudin su na shiga wannan ƙungiyar suna shiga ne domin kecere ni ko kuma kariya da kuma ramuwar gaya ga duk mutumin da ya musu ba daidai ba a wajen su. Amma haka kawai dai ba su fiya farma mutane ba, daidai idan mutum ya shiga harkar su. Ka san da yake akwai su kashi kashi, kowanne kuma ɓangare daban-daban. To in aka samu wannan ɓangaren suna faɗa da wannan ɓangaren, to suka fito da makami suna bibiyar juna cikin gari. Wani bi akan samu wanda bai san hawa bai san sauka ba, ko harshashi ko kuma dai wani makami ya same shi wajen kaiwa junan su haƙin suna faɗa ga junan su.
Yawanci an san su a manyan makarantu ne irin jami'o'i da makarantun kimiyya da fasaha. A naka gani.
Me yake kawo su har cikin jama'a suna zama suna aikata ɗanyen aiki?
Ni a ganina, daga cikin abin da ya jawo akwai rashin samawa matasa aiki. Domin abin ya kasance ba ma sai lalle 'yan jami'a ba. A nan za ka je ka samu 'yan secondary school, za ka je ka same su akwai su a cikin 'yan ƙungiya asiri. Saboda gaskiya akan same su da muggan makamai na fitar hankali.
Farfesa Bello Muhammad Bada na Jami'ar Sokoto ya ce ana samun 'yan ƙungiyoyin asiri a jami'o'in kudancin Najeriya fiye da arewacin Najeriya.
A jami'o'i na Najeriya akwai su da yawa, mafi yawa a kudancin Najeriya. Amma a nan irin jami'o'i ta ɗan Fodiyo ba mu da suwa. Saboda matakan da aka yi na ɗaukar yara ana taka tsantsan, ana ƙoƙari a ɗauki yara waɗanda yake sun cancanta amma kuma an san ina sun ka fito. Wato wanda da yake an san yana da tarbiyya tun daga gidansu, to ba zai shiga waɗannan ƙungiyoyi ba.
Farfesa, ɗaliban suna juyewa su bi 'yan ƙungiyar asiri a wasu jami'o'i musamman na kudancin Najeriya saboda rashin ƙoƙari ko kuma neman kariya ko kuma neman wata buƙata.
Akwai ƙungiyoyi wa hannu asiri na manya, ba na yara kaɗai ba. Don haka wasu hanyoyi ne waɗanda wasu ke ri da suka yi imani da su cewa suna iya kai su ga arziki na duniya. Suna saman musu haɗe-haɗe da irinsu da ke wani wuri kuma su haɗa su da kamar samun aiki. Wasu suna ganin waɗannan hanyoyi na samun musu cin jarabawa na zama jami'a kuma su ci abin ƙwarai. Wasu daga cikin su na ganin shiga cikin waɗannan ƙungiyoyi na ba su zama lafiya a jami'a, watan kamar ya zama musu wata kariya daga wasu ɗalibai waɗanda an marasa ba ne a zauna lafiya. Duk irin waɗannan abubuwa suna kawo wannan matsaloli. Duk abubuwa ne waɗanda tsari wanda muke bi wanda ya zamanta in kai laifi ba a horar da kai ya sa irin waɗannan abubuwa.
Shin waɗannan ƙungiyoyin asiri suna yin illoli?
Suna illoli ƙwarai da gaske, domin su ke kawo ai kashe-kashe, su ke kawo saɓani, su ke kawo ɗalibi zuciya ce ta kyankyashe tun da wuri, ya riga ya lalace su ko da yaka karewa ya fita ya riga ya zama wani gungumin mahaukaci, saboda suna haɗawa da hanyoyi waɗanda sun ka saba ma halitta ta ɗan adam, haɗa da shaye-shaye da shaye-shayen jini da makamantansu, wanda ko da kaka karewa tausayi ya fice ka, rashin tunani ya fice ka.
To Farfesa, ina mafita?
Mafita ita ce sai mun sake tarbiyyar da 'ya'yanmu, mu tarbiyyar da kamu, mu tarbiyyar da 'ya'yanmu.
Ko da yake babu adadin yawan mutane da 'yan ƙungiyoyin asiri suka halaka a Najeriya, wata ƙididdiga ta ce a tsakanin shekarar 1993 zuwa 2019 an kashe malamai da ɗalibai 115. Haka ma a shekarar 2002 kawai 'yan ƙungiyar asiri sun kashe mutane 250 a jami'o'i. Kana akwai ƙungiyoyin asiri kimanin 70 a Najeriya. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umaru Tambuwal, kada manta wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin labaran wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Dan wasan tsakiyar Ghana Mohammed Kudus ya ambaci marigayi tsohon shugaban Afirka ta Kudu Nelson Mandela a matsayin tauraronsa na bukin watan tarihin bakar fata a Ingila. Watan Oktoba aka ware don bukin bakaken fata da sun kai fice cikin duniya, kuma Kudus da ake sa ran zai koma West Ham makon nan ya ambaci Mandela dangane da gudunmawarsa wurin kawo ƙarshen mulkin wariya. "Tauraro na baki shine Nelson Mandela," ya faɗa a cikin bidiyo da West Ham ta yada ta social media. 'Yan wasan Black Stars in Ghana sun fuskanci tsanantawar babban mai koyarwa Chris Hughton da shugaban hukumar ƙwallon kafar ƙasar Ghana Kurt Okraku bayan cin wulakanci da ƙasar Amurka ta yi mata da ci 4-0 yau Talata. Wannan ya abuku ne gabanin Chris Hughton da Jordan Ayew su bayyana gaban 'yan jarida don yi musu tambayoyi, kamar yadda ɗan jarida Fitu Taihu ya faɗa kan Twitter. Kocin ɗin Black Stars in Ghana, Chris Hughton, ya bayyana da takaicinsa game da kashin da Black Stars ta sha hannun Amurka, amma kuma yana mai yaƙini Ghana za ta kai labari. Black Stars ta sha kashi da goluka 4-0 cikin mintuna 39 a Geodis Park da ke a ainihin Nashville, ƙasar Amurka. Wannan faɗuwa shi ne na biyu jere da Black Stars ta sha bayan faduwar da ta yi da ci 2-0 hannun Mexico. Wannan kuwa ya abu ne bayan coach Hughton ya yi wasanni har biyar ba tare da shan kashi ba. Yayin hira da 'yan jarida, Hughton ya bayyana hangensa a wannan mawuyacin lokaci a ƙwallon kafar ƙasar Ghana. Ya ce, "Na kasance a sha'anin ƙwallo lokaci mai tsawo, yadda na fahimci wani sa'in kakan shiga wani mummunan lokaci wadda yakan juye ya zama mai kyau." Tsohon dan wasan Black Stars Ghana, Jude Debra, ya yi bayanin dalilin da ya sa tarin tsaffin 'yan wasa suke nesanta kansu da ƙungiyoyin ƙwallon kafar ƙasar daban-daban. Ya bayyana cewar aniyarsu na bayar da gadamawa da iliminsu da ƙwarewarsu don ci gaban ƙwallon kafar ƙasar Ghana sau tari yakan fuskanci tsangwama. Jude Debra, wadda ya yi kaftin ɗin Kotoko a dacen, ya nuna cewar jami'an ƙungiyoyin ƙasar na ɗaukar sabbin 'yan wasan a matsayin barazana, abinda ya sa ya zama mawuyacin abu gare su wurin samar da yanayi da ya dace don bayar da shawara da kuma shiga a dama da su. Da wannan muka iso ƙarshen labaran wasannin. Redwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To madalla, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice. Baba.
Jama'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun faɗa a jiya Talata cewa suna gaggawa samar da taimakon jin kai na ceton rayukan dubban mutane da suka tsira daga girgizar ƙasa a yammacin ƙasar Afghanistan a arewacin wato lardin Herat kafin shiga lokacin sanyi, saboda mutanen da suka rasa gidajensu za su iya fuskanta yanayi mai tsananin sanyi. Galibin mutanen, har da mazauna lardin Herat mai miliyoyin mutane da yawancinsu ke cikin waɗanda lamarin ya shafa, suna zama waje ne a gidajensu, musamman ma a cikin dare, in ji Daniel Andres, shugaban shirya ayyukan jin kai a Afghanistan, yana faɗa a birnin Kabul. Wannan wani yanki ne da ba saba da girgizan ƙasa ba, a don haka gine-ginen da aka yi a wurin ba su iya jure girgiza. Yawancin gine-ginen an yi su ne da laka wanda za su iya rushewa cikin sauƙi. Girgizan ƙasa guda uku na farko wato da suka faru, wanda ƙarfinsu ya kai maki 6.3, sun afka ne a lardin Herat a ranar 7 ga watan Oktoba. Kanan wasu girgiza kuma suka faru a ranakun 11 da kuma 15 ga wannan watan Oktoba. A lokacin da Falasɗinawa da suka fada cikin rudani a Gaza inda ake gwabza yaƙi suke neman mafaka daga lugudan wuta babu kakkautawa da Isra'ila ke kaiwa a matsayin martani ga mummunan hari da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba, mutane da dama ne suke al'ajabin dalilin da ya sa Misira mai makwabtaka da su wato da sauran ƙasashen Larabawa ba su karɓar su a ƙasashen su. Misira da Jordan dai sun fito karara sun nuna cewa ba za su karɓe su ba, kuma suna da tarin hujjoji da ya sa ba za su yi hakan ba. Shugaban Amurka Joe Biden ya isa ƙasar Isra'ila yau Laraba yayin da ake tsaka da gwabza wuta a cikin wato inda gagaruman bama-bamai da aka jefa a asibitin wato Gaza ya kashe ɗaruruwan mutane, wato lamarin da ya kawo zargi na zargin juna da kuma gudanar da zanga-zanga a yankin. A yau Laraba shugaban Rasha da shugaban wato China kenan, Xi Jinping da Vladimir Putin, sun gudanar da wani taro a gefen taro wato wanda ake gudanarwa na ƙasa da ƙasa akan shirin China na gine-ginen abubuwan more rayuwa da kuma wato hanyoyi kenan na Belt and Road.
To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu.
Za a ji mu ɗauke da wasu sababbin shirye-shirye. Yanzu ka madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya ni gabatar da shirin, sai kuma Fiona Nandudu wadda ta shirya ta kuma ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu David Greenberg. Ni Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama da kuma fatan alkhairi. Ma'assalam.